Je Najeriya, hukumar kwastam ta ƙasar ta sanar da cewa ƙungiyar Boko Haram ta kashe jami'anta uku a jihar Kebbi a lokacin da suke kan aiki. Hukumar ta kuma bayyana cewa 'yan bindigar sun kuma ƙona motar da jami'an na take aiki. Ga rahoton Abdu Halilu.
Babban jami'in hukumar ta hana fasawa kwari a Najeriya, Bashir Adewale Adeyeni, shine ya sanar da maganar kisan jami'an hukumar guda uku a jihar Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. Ya kuma sanar da haka ne a lokacin wata ziyara aiki da ya kai a jihohin Neja da Kogi. Jami'in ya yi gargaɗin cewa 'yan ƙungiyar ISWAP na gudanar da ayyukansu a kan iyakar Bambana a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Bargu da ke cikin jihar Neja, abinda ya danganta da wata babbar barazana ta ɓangaren tsaro game da gudanar da ayyukan wannan hukuma ta hana wasu ƙwauri a yankin. A game da kisan jami'an hukumar ta kwastam guda uku a jihar ta Kebbi, babban jami'in ya sanar da cewa an kai musu hari ne irin na ƙofar rago a ofishinsu da ke Bacaka a jihar ta Kebbi. Jami'an na kwastam sun ƙetara rijiya da bai a baya bayan da suka kama daga wasu 'yan samoga jarka 500 na man fetur a kan boda Bambana, kuma ana tsammanin waɗanda suke ɗauke da man za su kai shi ne ga 'yan bindiga domin yin amfani da shi wajen kai hare-hare. Ya kuma yi kira ga sauran jami'an tsaro da su inganta hulɗarsu da mu'amala tare da sauran jami'ai masu sanye da kayan sarki a yankin, da kuma jan hankali ga sauran jami'an hukumar da su riƙa taka tsantsan game da irin wannan barazana ta tsaro da suke fuskanta a yankin. Ya jaddada cewa ƙungiyar 'yan ta'adda a yanzu haka na gudanar da ayyukanta a yankin jihar Neja da Kebbi da kuma jihar Borno, wanda suka hada da ƙungiyar ISWAP da ta Boko Haram da kuma ta Lakurawa, kuma suna ci gaba da kashe-kashen rayukan jama'a a cikin al'umma. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.